Ɗan abin da zan faɗa nasiha ne zuwa gare ni, sannan kuma nasiha zuwa ga 'yan uwana ɗalibai, musamman ma dangane da abin da ya shafi harka na neman ilimi. Da abin da bawa zai yi a wannan gidan duniya, mafi mahimmanci musamman a harka na addini shine ya sanya tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutum ya yi abin da yake yana yi ne saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda harka na hidima addini da da'awa a kansa da neman ilimin addini abu ne da yake da wahalar gaske. Babu wani abu da ya kai shi wahala, muddin mutum idan zai yi shi, zai yi shi da gaske ne. Sannan abu ne wanda yake cin lokaci, yake cin rayuwa ga baki ɗaya. Da idan bawa ya zamto ya karar da rayuwarsa wajen nemansa kuma bai samu dacewa na Allah ya karɓi wannan aikin ba, sai ya zamto ya asara biyu kenan. A duniya ba a ji daɗi ba, sannan a lahira zai zamto babu lada da bawa zai samu face sai azaba ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya kiyaye mu. To da ka da abin da za mu yi a harka na neman ilimi, mu tsaya mu tsarkake niyya, domin ita wannan niyya ɗin ita ce za ta taimaka wajen inganta shi wannan aiki namu. Abu na biyu da zan ji hankalinmu a kai shine harka na ilimi, idan za mu yi shi mu tsaya mu yi da gaske, domin mafi yawanci akasin da ake samu ga wajen ɗaliban ilimi shine rashin kaiwa zuwa ga gaya ɗin. Za ka ga wani yana da dama na ya takwinin kansa, yana da dama na ya ba da gudunmawa a wani fanni, ta amma rashin mai da hankali akan wannan fannin da ba da lokaci gaba ɗaya, sai ka ga abin nasa ya zama gashi nan gashi nan ne. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: "Lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsul qadirina ala tamami." Wani zai iya yi duk abin da kake ji an ce malam wane ya zama, zaka iya yi irin nasa, zaka iya yin karatu irin nasa ko ma sama da shi. Amma idan ya zamto baka dage ba, baka bi hanyar da ya bi ba, to sai ka ga mutum ya tashi a tutar babu. Shi yasa ko da yaushe, ko a harka na ilimin zamani ne, nakan gaya wa ɗalibai a jami'a cewa mutum ya zaɓi fannin da yake ganin ya fi fahimta, ya aiki tukuru, ya ga cewa ya ƙware a wannan fannin. Wani zai je jami'a zai karanta, misali mu a ɓangaren mu, zai Islamic studies. A wannan Islamic studies ɗin da zai yi, abubuwa ne da suke da yawan gaske. Za a karanta fiqh, za a karanta hadisi, za a zo a karanta ɓangaren tafsiri, za a zo a karanta ɓangaren tarihi. Ma gaba ɗaya idan ka ɗauko ɗalibi, musamman ma mu a tsari na curriculum namu na Najeriya, sai ka ga a me ya ƙware a wannan fannuka. Za ka ga babu wani abu guda ɗaya da za ka yadda ya zama wakilinka a wannan ɓangaren. To haka nan mu ma a matsayin ɗalibai, za ga mu a tsari na karatunmu, ko da ba tsari ne na syllabus ake yi ba, karatu na irin wannan na zaure na halka, za mu iya tsara wa kanmu wani ɓangare da muke so ya zamto in dai an taɓa mu a wannan ɓangaren to za a ji mu zanzan ne. In dai an taɓa mu a wannan ɓangaren za a ji mu zanzan ne. To sai ka ga wasu sun yi sakaci, mutum bai yi can ba, sannan bai yi nan ba, bai kware a wannan ɓangaren ba, bai kware a wancan ɓangaren ba. Shi yasa da na zo na ga da yawa daga cikin 'yan uwa ɗalibai waɗanda suka zo da nesa, suka zo daga nesa, abin ya sa mun karsashi sosai. Yanayin cewa wannan tafiyar da suke yi, ana fatan da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba za ta tashi a tutar babu ba. Domin ko duk wanda imai da hankali wajen ya halarci darussa irin waɗannan, ya taso daga nesa, to babu shakka zai zamto idan ya mai da hankali zai samu abin da ya kamata a ce ya samu. Mun karanta da dama a cikin littafai na malamai, cikin littafi na Al-Khatib al-Baghdadi wanda ya rasu 463 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Rihla fi Talab al-Hadith, maganar da ya kana Jabir dan Abdullahi al-Ansari, wanda ya tashi ya tafiya tsawon wata guda.
Wajen Abdullahi bin Unais saboda ya ne san hadisi guda ɗaya. Hakanan ga hadisi na al Bukhari da yake magana na hadisi na Salih ibn Hayyan, wanda ya karɓo daga al-Imam Amir Sha'abi, wanda ya rasu 103, wanda yake magana akan salasatul lahum ajrani, wanda yake magana akan salasatul lahum ajrani, rajulun min ahli kitabi amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa mutane guda uku suna da lada biyu. Lokacin da Amir Ash-Sha'bi ya gaya masa wannan hadisin, ta kai tsaye sai yake cewa da wani mutum cikin mutanen Khurasan cewa a tainaka ha biduni shay, mun baka wannan abin kyauta, amma a da can kad kana yurkabu fi ma dunaha ila Madina, da sanin wannan abun ba za ka sani ba sai ka je garin Madina, amma gashi yanzu kai kana zaune cikin sadaka, cikin ruwan sanyi, mun ɗauki wannan ilimin, mun ɗauki wannan mun baka. To da haka duk wanda zai taso daga nesa ya halarci irin waɗannan majalis, babu shakka majalis ne waɗanda suke masu albarka, domin da damanmu za ka ga irin wannan majalis ɗin su ne abin da ya kamata mu mai da hankali, amma kuma sai ake samun akasin haka. Idan majalisin da za ka zo ka buɗe a karanta daga bango zuwa bango, wannan shine majalisi na ƙa'ida na karatu. Amma majalis ɗin da ake yi sati-sati, majalis ne na kowa da kowa, wanda yake so ya zama ɗalibin ilimi zai zo, wanda shi ma watakila hanya ce ta haɗu da shi, zai ga bari ya zauna minti 30, awa 1, bari ya ji irin wannan karatuttuka. Amma ba sa kawwana ɗalibi hakikanin kawwanawa, ba sa gina ɗalibi. Majalisin da yake gina ɗalibi su ne irin waɗannan majalis ɗin, wanda idan mutum ya zo ya halarce su, ya zauna, ya mai da hankali a kai, to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai samu mabuɗi wanda yake na ilimi, wanda idan ya faɗaɗa da sannu insha Allah ta'ala shi ma zai tashi. Shi yasa akwai littafi na wani malami Ali ibn Muhammad al-Umran na al-Mushawwiq ila al-qira'ati wa talab al-ilm, yana da kyau mu karanta shi. Al-Mushawwiq ila al-qira'ati wa talab al-ilm littafi ne ba shi da yawa, ba zai kai shafi 200 ba, amma iya wannan littafin in dai kana son ka samu zauƙi na ilimi da ƙwazo a cikin ilimi da himma a cikin ilimi, to ka karanta wannan littafin. Saboda za ka ga irin yadda malamai wasu a majalisi uku an zo an karanta Bukhari, wani a sati ɗaya karanta Bukhari da Muslim, wani a 'yan kwanaki kaza ya sauke littattafai masu yawan gaske, wani a rana ɗaya ya halarci majalisi 10 a cikin yini guda ɗaya. Idan ya je wannan ya ɗauki karatu, zai tashi ya koma wancan majalisin ya je ya ɗauki karatu. Yini gudan nan zai zama gaba ɗaya zagaye yake wajen neman ilimi. To irin wannan littafin babu shakka suna sa wa ɗalibi himma. Daga cikin abubuwan da ya ambata waɗanda suke da mahimmancin gaske shine akwai misalai guda biyu da zan bamu a ciki. Misali na farko shine shi ɗalibin ilimi ba a rasa shi da alƙalami da takardar rubutu, saboda duk wata fa'ida, ko ban ɗaki za ka shiga ko toilet za ka je ka zauna, to idan kana ɗauke da alƙalaminka da takardarka, duk fa'idar da ta faɗo maka za ka iya rubuta ta. Wataƙila wani ma ana faɗa wani labari cewa shi ko abinsa ne ya manta inda ya ajiye shi, to yana shiga ban ɗaki ya zauna ya tsuguna, to wannan tunanin yana da masa. To yin wannan ɗalibin ilimi wanda yake da himma, ko da yaushe yana tare da takarda da kuma mai alƙalamin rubutunsa. Sun kama magana ta al-Imam al-Bukhari, wanda al-Imam Ibn Kasir, wanda ya rasu 774, ya kata a cikin Albidaya wa Nihaya nasa cewa a dare guda kawai, a dare ɗaya, al-Imam al-Bukhari yakan tashi so 20 a dare ɗaya. Idan ya kwanta yana tashi sau 20.
Tashin nan da yake, me yake yi? Idan ya kwanta, sai wani abu na ilimi, wata fa'ida ta ilimi ta Ar-Razi, Abu Hatim Muhammad bin Idris Ar-Razi, wanda aka fi sani da Abu Hatim Razi, baban Abdurrahman kenan. Irin ƙoƙarin da ya wajen harkar neman ilimi, cewa ta za ka ga cewa ba ma yinsa. Himmar da ya kamata a ce muna da ita, ba mu da ita. Ba za ka gane haka ba sai lokacin da Allah ya haɗa ka da 'yan wasu ƙasashen. Kakka ɗauka nesa. Yanzu misali, duk sanda Allah ya haɗa ka da 'yan Murtaniya, za ka gane cewa ba ma yin me, ba ma yin karatu. Duk sanda Allah ya haɗa ka da mutanen Mali, za ka gane cewa me, ba ma yin karatu. Allah ya sa muna gane. Duk sanda Allah ya haɗa ka da masu ƙoƙari hatta a mutanen Nijar, za ka gano cewa me, ba ma karatu. Abubuwan namu duka safahiyat ne kawai, dan shashafawa muke yi, amma zurfafawa a yi abu da gaske, Allah ya ba mu malaman da za mu yi, amma kuma me, muna wasa da shi. Allah ya ba mu mabuɗin abun, amma mun kasa buɗewa mu shiga domin mu samu. To dole ya zamto mun faɗaɗa himmanmu mafi a wayan lokaci, ya zamto mun yi wa kanmu tsari ta yadda alal aƙalla duk malaman da suka tafi za a samu wanda za su maye gurbinsu. Amma a zahirin abin da yake faruwa, za ka gani cewa idan wannan malamin ya kwanta, mai da madadinsa zai zama abu ne mai wahalar gaske. Wannan kuma a fili yake a tsakankaninmu. Za ka ga a majalisi guda cewa yanzu a ɗaliban da suke gaban malam, idan aka ce yau malam ya kwanta, wane ne zai iya duk wannan nauyin da malam ya ɗauke shi? Akwai wanda yake a shirye ya ɗauki wannan nauyin? Za ka ga ɗaiɗaiku ne ake da irin wannan guraren. Mafi yawa idan ya tafi, to sai dai fa a zo a yi kama kama, cewa ne yana da ido a ɓangare ɗaya, to shi ya ɗauki littafin malam da yake karantarwa, wancan yana da masaniya ɗan wannan ɓangaren, to shi ma ya ɗauka. Amma duk abin da malamin yake a da, za ka ga da wahala a same shi. Daka akwai buƙatar babu shakka mai da hankali wajen abin da yake na neman ilimi. Abu na ƙarshe a gurguje, kamar yadda malamin ishara zuwa ga wata zahira wacce take abun bakin ciki ne a ce ta faru a tsakankaninmu, amma kuma sai ka ganta tana ta yaɗuwa musamman ma 'yan waɗannan shekarun. Wannan zahira da ya faɗa magana gaskiya ne, to akwai wannan ciwon a tare da mu. Kuma na faɗa ko a kwanaki ko ranar da malam ya je majalisinmu na Kano, na faɗi wannan maganar cewa akwai wasu abubuwa waɗanda muka zo muka yaƙe su. Da aka zo aka yaƙe su, sai ya zamto wajen gyara su, maimakon mu tsaya a tsakiya, sai muka zarce gaba ɗaya. Domin mun san ƙa'ida ta wannan al'umma, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, cewa ba al'umma ce take da tafriɗi ko kuma ifradi ba, ba sakaci ba wuce gona da iri, so ake a tsaya a tsakiya. Amma wasu abubuwan da muka zo muka ga an manne, an wuce gona da iri, sai aka yi ƙoƙarin a janyo mutane su dawo tsakiya. Maimakon a janyo su a tsaya a tsakiyar, sai aka zarme kuma rami. Za ga wanda suka faɗa kwanaki aka yi musu ca, amma zahira haka ne. Fuskar tarbiyya yanzu za ka gani, misali za ka ga mu ba a cewa ɗalibi a gaban malami kamar gawa ce a gaban mai wanke ta ko? Amma ya kuma yanayin mu'amalar mu take ga malaman, za ka ga yanayin haƙƙin da ya kamata a ce an ba su da mutuntawa da ya kamata a ce an musu, wannan ya yi sauƙi a tsakaninmu. Wannan na san da wahala a samu saɓani akan wannan. Hakanan abu na biyu da shi ma yake zahira ce a tsakankaninmu, mun maida malamai tamkar wasu ma'asumai a tsakaninmu. Malami duk inda yake sunansa malami kuma sunansa ɗan adam. Yadda kake da kuskure, shi ma yana da nasa kuskuren. Yadda kake fatan Allah ya yafe maka naka, haka shi ma yana fatan Allah ya yafe masa nasa. To wasu za ka ga yanayin ta'assubanci da ake yi ga malamai da biyayya ido a rufe da ake wa malamai, babu shakka Abin takaici ne a ce ana samun sa tsakanin Ahlus Sunna. Babu wani malami da zai ce 100% daidai yake. Babu wani malami da zai ce 100% duk abin da ya faɗa haka ne. Ɗan adam ne shi, zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Wani littafi muke cewa mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani? Ba sai Bukhari ba? Shin babu kuskure a cikin Bukhari? Akwai kuskure. Malaman da suka zo a bayan al Bukhari sun ga kuskurensa, gu kaza Bukhari, wannan hadisin da ka kawo ba shi ya dace ba, ba shi ya fi inganci ba, hadisi kaza ne. Wasu da suka zo su ma bayan su sun ce Bukhari ya ce, Dara Kutuni ka ce, nan Bukhari kai ne da gaskiya, nan Dara Kutuni kai ne da gaskiya. Ka kenan kuskuren malami abu ne da dama zai iya yin sa tunda dan adam ne shi. To amma lokacin da aka samu wani ko wasu suka ce malam wane ya yi kuskure, to sai zamto ɗaliban da suke gaban wannan malamin sai idan su ya rufe. To ai an zagi malam, an ci mutuncin malam, an muzanta malam. Wannan zahirar idan ta ci gaba ba za ta haifar mai ɗa mai ido ba. Kai da kake karatu a gaban Malam Musa, yau idan Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ta bayyana cewa ya yi kuskure, to ka ɗauka cewa dama ya ɗan adam ne, kuma wa ma utitu min ilmi illa qalilan. Idan yau shehiwa ne ko daktawa ne, shi ma ɗaliban da suke gabansa aka ce ya yi kuskure kaza, to su duba su gani abin da aka faɗa kuskuren ne. Idan kuskuren ne, dama ai ba a ce ma'asumi ba ne ba, kuma Allah ne ya aiko shi cewa ba zai kuskure ba. Dama annabi ya gaya faɗa cewa kowa ma zai iya kuskuren nan. To shikenan, malam ya yi kuskure a nan. Amma yanzu ta kai ga yau idan wannan ya faɗi kuskuren wannan malamin, sai ka ga abin har ya kai ga abubuwan da suke faruwa a social media ba su da daɗi. Yau ɗaliban wannan malamin, saboda wani malami ya faɗi kuskuren malaminsu, sai su shiga suna zagi, suna cin mutunci, suna aibantawa, suna muzantawa. Wannan gaba ɗaya baya cikin tsarin magabata, kwata-kwata babu shi a tsarin karantarwa. Yau duk littafin da ka ɗauka na karatu, sai kaga an kama ganin malam wane kuma an ce ba daidai ba ne ba. In dai littafi ne na ilimi, sai kaga an kawo. Kuma za ka samu malamin a wani wajen ya yi mai kuskuren, kuma idan ya gano da kansa ya zo ya ce mai abin da na faɗa kuskure. Suyuɗi ba ɗalibin Ibn Hajar ba ne ba, ɗalibinsa ne. Ibn Hajar da ya zo hadisin farko na innamal a'malu binniyat a cikin Fathul Bari, cewa Imamu Malik bai fitar da shi ba, Imam Malik bai rawaito shi ba a cikin Muwatta. Haka Ibn Hajar ya faɗa hadisin farko ne na innamal a'malu binniyat. Amma Suyuɗi da ya zo sai faɗi cewa lalle akwai shi, wataƙila ruwayar da aka kawo ta Muwatta ɗin shiwa Ibn Hajar bai gani ba. Kaga ɗalibi ne da wa da malami kusa kusa. Kana ɗauko Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, za ka ga irin wannan abubuwan da yawa. Wani abun ma da kansa zai ce wane ya kira shi a waya, ko ɗalibinsa wane ya turo masa cewa wannan hadisin da ya ce babu shi akwai shi, ko wannan hadisin da ya ce bai inganta ba, ɗalibinsa ya sake yin muraja'ar, akwai abubuwan da bai gani ba, ya gano cewa akwai wannan hadisin ingantacce ne. Shi yasa aka zo aka yi littafi na Taraju'atul Albani fi ma nassa alaihi wa fi ma lam yanussa alaihi. Aka kawo nan gashi ya nassanta, can yayi kuskure, nan kuma me bai kuskure ba. Nan kuma ɗalibansa ne ko su Abu Ishaq al-Huwaini a gurare da dama za su ce malam yayi kuskure a nan, amma ba shi yake nuna cewa ba shi da kima, ba shi da daraja, ba shi da kaza, ba shi da kaza ba. A'a, har gobe suna itirafi cewa malamin su ne. To idan ahli sunna ba samu wannan thakafa din ta wayewa ba, ta sanin cewa wannan ka'idar da a da can ake amfani da ita har gobe tana nan, tunda ai mu ne muka cika ƙasar nan da cewa me kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu ko illa sahib hadha al-qabr, ko kuma ma min name Illa raddun wa mardudun alayhi. Mu ne duk muka cika wannan ka'idar a wannan ƙasar, amma yanzu muna aiki da ita? Ba ma aiki da ita mafi yawanci. Da mu ne akan su Imam Malik fa duk muke faɗa, da akan malaman fiqh muke faɗa. Ta ai malaman mazhaba ne sun yi kuskure, da haka dama dole me za a mayan musu. Mu kuma yanzu malaman mu mai da su me kamar wasu ma'asumai, ba za su yi kuskure ba. Wanda ma zai zo ya ce malamin ka yayi kuskure, sai ka ɗauke shi a matsayin abokin rigima, abokin gaba. Wanda babu shakka ba tunani ne mai kyau ba. Dole mu yadda cewa tsarin da magabata suka yi, idan an yi kuskure a bayyana da kuskure da uslubi mai kyau, cikin mutuntawa da darajantawa da girmamawa. Kasantuwar malam wani ya yi kuskure ba shi ne ya zare masa rawanin malinta ba, ba shi ne ya cire masa kima ta mutunci ba. Yana nan a matsayinsa na malami, tunda wani abin zai iya ɓuya zuwa gare shi. Shi yasa wannan ka'ida ce da malamai suke faɗa, babu wani babba face sai kaga akwai wani abu da ya ɓuya zuwa gare shi. Sai na baka shine na ɗaya cikin sahabbai, amma bai san miratul jadda ba, sai da wa Mugira ɗan Shu'ba da Muhammad ɗan Maslama suka zo suka gaya masa. Mugira ɗan Shu'ba yana cikin mai almutaakhirun, yana cikin na ƙarshe ƙarshen shiga musulunci, amma shi yake gaya Abubakar cewa ga wani abin da Annabi ya faɗa baka sani ba. Abu Musa al-Ash'ari ya san alistizanu thalathan, amma me sai na Umar da yake namba na biyu a bayan Annabi sallama bai sani ba. To kenan dole sai mun tsaya mun kalli tsari na karatu bisa yadda magabata suke. Za ka iya yin daidai, za ka iya yin kuskure. Inda kai kuskure ba mukabara ake yi ba, ba jiji da kai ake ba. Mutum inda ya kuskure ya fito ya ce ya yi kuskure. Inda malamin ka ya kuskure, kada ka taɓa tunanin idan har ka fahimta, ka gane kuskure kuma ka bi shi, idan an je lahira za ka nuna shi ka ce Allah wannan ne ya batar da ni. Ba ruwan Allah a wannan lokaci. Da haka da Allah mu tsaya mu kiyaye, mu zamto muna da wayewa na a harka na al'akhzu wa rad tsakanin malamai, sannan mu mutunta juna, mu kimanta juna, mu sani cewa gyara kayanka baya zamtowa sauke mu raba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci baki ɗaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu alada a ciki. Abin da ne kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku yi haƙuri na tsawaita muku.